Qalat inna ma kana firashi rasulillahi. A taƙaice shimfiɗan manzan Allah, saboda kankan da kai shi, allazi yanamu alai, wanda yake bacci a kai, wato uduman, shimfiɗa ce ta fata, hashu hulifun, wacce katifa ce an cika ta da ciyawa, saman ta fata, ciki ciyawa. A nan annabi yake kwanciya. Saboda haka girman kai ba naka ba. Baka da kuɗin siyan katifa, ga ta ta lalace ta ka kai haƙuri ka dinga kwanciya kan haka. Kar ka yi ta zage-zage ko ka ƙaurace wa matar ma, ka dawo kan kujera. Wannan ba daidai ba ne. Eh, ka kankan da kanka, tunda akwai tsaurin sauran tsumman katifa, ka yi haƙuri, Allah ya kawo hali a siya, ko ba haka ba? To ka ji shugaban halitta akan yar sale yake kwanciya. An san yar sale ko? Katifar ciyawa. Sallallahu alaihi wasallam, shugaban duniya ba. Allahu akbar. Wan Abbad bin Tamim an ammihi annahu ra'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yarkabu al-himar. Shi Abbad, wato babbansa, ya ga annabi yana hawa jaki.
Yi tsallake.
Na tsallake?
Ran nabi mustaqbilan.
Wa huwa mustalqiyan.
Mustalqiyan.
Eh, mustalqiyan. Ya ga annabi ya taba kwanciya rigingine, ƙeyarsa a ƙasa kenan, fil masjid, a masallaci. Wannan ya nuna kwanciyar rigingine ba girman kai ba ne. Rigingine ba, ba ribda ciki ba. Ribda ciki haramun ne. Ribda ciki, mutum ya kwanta ta cikinsa ba, wannan haramun ne, kwanciyar yan wuta ne. Kana kamanta kanka da yan wuta kenan. Mun gane ko? Ko yaro ne a juya shi.
Ko mata ma dan.
Eh, ko mata, in dai ba yaro ne fitinarsa ta yi yawa ba. Ka san wani yaron sai ya ki kwanciya, sai dai a goya shi. Dole sai dai ta zo ta ɗan kifa kanta haka, sannan baccin ya kwashe ta. Kaga wannan larura ce, ad-daruratu tubihul ma'dura. Wannan ƙa'idar malaman usul. Amma aka kawai ka yi rigingine wai kai ka fi jin daɗi, to wannan haramun ne. Rubda ciki, rubda ciki. Amma rigingine, ƙeyarka tana bayanka yana ƙasa, annabi yana yin wannan har a masallaci. Wadiyan ihda rijlaihi ala al-ukhra, har ma ya dora kafarsa ɗaya akan ɗaya, ko eh haka da su kenan, ko kuma ya tsayar da ɗayan ya kuma dora. Eh, wannan ba girman kai ba ya halatta. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Wa nabi Musa.